Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Alhamis, 7 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yunin shekarar 2024 miladiyya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce har yanzu ba a cimma matsaya ba dangane da mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Bayanin hakan na zuwa ne bayan jawabin shugaban ƙasa wanda ya yi a ranar dimokuraɗiyya, wanda ya shaida cewa tuni an cimma matsaya dangane da batun ƙungiyoyin ƙwadago, inda ƙungiyar ta NLC ta ce har yanzu ba a cimma wata matsaya ba dangane da lamarin. Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya bashi jami'an tsaro na musamman yayin da ake tunkarar bikin babbar sallah ta bana. Wasiƙar buƙatar hakan na ɗauke ne da kwanan watan 10 ga watan 6 2024, sannan ta ɗauki wato mai ɗauke da sa hannun sakataren sarkin. Wannan na zuwa ne bayan da sarkin ya buƙaci hakimai da dagatai da sauran mahaya da su shigo Kano don fara shirin bikin hawan babbar sallah. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a Arewa maso Yamma, Salihu Lukman, ya yi murabus daga kan muƙaminsa. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a jiya Laraba a Abuja, inda ya ce ya yi murabus ɗin ne sakamakon zargin jam'iyyar da rashin iya shugabanci da kuma munanan tsare-tsare wanda ya jefa ƙasar a halin ƙunci. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da kuɓutar da wani ƙaramin yaro mai suna Adamu Sani daga hannun 'yan bindiga a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Dungus Abdulkarim ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a garin Damaturu, babban birnin jihar. Dungus ya ce bayan kuɓutar da yaron an kuma samu nasarar kama shugaban masu garkuwar. Daga ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Saudiyya sun bayyana cewa sama da mutane miliyan 1.5 ne suka isa ƙasar daga ƙasashe daban-daban domin gudanar da ibadar aikin hajjin bana. Babban daraktan ofishin kula da bayar da biza na ƙasar ne ya bayyana hakan. Ya ce maniyyatan sun isa ƙasar ne ta sama da kan iyakokin ƙasar da kuma tashoshin jirgin ruwa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran da Matashiya TV. Amdadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.
Sunana Umar Salisu Idris. Ni ne manaja a wannan shagon. Sannan muna da kamfaninmu na Man and Brothers Cosmetic Nigeria Limited wanda ke cikin kasuwar Sabon Gari. Yana ɓangaren OSF, shine block ɗin da wannan a kamfani namu yake na Man and Brothers. Sannan muna sai da duk wasu kayan cosmetic gabaki ɗaya, duk irin kayan cosmetics da ka sani da perfume, daga kayan kwalliya in short muna siyarwa. Ya danganci man shafawa ne, a shawa ce ta wanka, ko kuma kayan relaxer ne, shampoo da conditioner na kai, ko kuma a'a supplement ne. Duk irin matsalan da kake da shi idan ka zo, to nan ka zo skin care, da ikon Allah za mu baka abin da zai gamsar da kai 100%, za ka samu kuma biyan buƙatar ka. Brightening ko lightening ko shining kike so ki rinka yi kaman kwai, ko kuma kina so ki shining kamar rana, to duk irin yadda kike da buƙata idan kin zo wannan kamfani namu, insha Allah za ki samu biyan buƙata baki ɗaya ba tare kuma da kin sha wahala ba. Muna da kaya kala-kala, muna da kaya original saboda ba ma sai da fake. Duk kayan da muke sayarwa original ne na ƙasashen waje. Muna a kasuwar Sabon Gari, Abubakar Rimi Market. Namban waya da zan karanta yanzu 090 68 68 33 18, 090 68 68 33 18. Namban waya ta biyu ita ce 080 36 59 33 44. Zan faɗa da Hausa: 080 36 59 33 44. Sannan muna deliverin kayan duk inda kake so a kai maka, a Kano ne, jihohin Najeriya ne, ba ma Najeriya ba, faɗin Afirka ga baki ɗaya, ba ma iya Afirka ba, a duk duniya duk inda kake za mu aika maka da kayan idan kana da buƙata.